الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma ba'adu, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Dinawa, a wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani, wanda muna roƙon Allah ta'ala ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira, kamar yadda Annabi ya ce: "Innal qur'ana shafi'un mushaffa." Wannan Alƙur'anin da muke gani mai ceto ne, kuma za a ba shi ceto a gaban Allah. Wa mahilun musaddaq, lauya ne, duk abin da ya faɗa a gaban Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gasgata shi. Manzan Allah ya ce: "Man ja'alahu amamahu", wanda ya ɗauki Alƙur'ani ya sa shi gaba, ya koyo shi, ya iya da shi, qadahu ila aljanna, Alƙur'ani zai masa jagoranci zuwa aljanna. To Allah ka sa littafin ya mana jagoranci zuwa aljanna. Wa man ja'alahu wara'ahu, wanda kuma ya aje Qur'ani a bayan shi, bai iya shi ba, bai koye shi ba, bai aiki da shi ba, manzo Allah ya ce qadahu ila nari, Alqur'ani sai ya masa jagoranci ya kai shi wuta. Allah ka tsare mu. A muna cikin tafsirin Suratul Ma'ida a daidai aya ta 70. Kamun fassara aya ta 70, jiya mun fitar da sanarwa cewa wannan organization din ga irin aikace-aikacen da take yi, tun daga abin da ya shafi harkan social media, taimakon marayu, taimakon gajiyayyu, kula da abin da ya shafi lamarin waɗanda suka ainihin wato musulunta da sauransu. To muna buƙatar kuɗaɗe. Sannan muka ce daga cikin ajandar wannan mu'assasa ɗin, yanzu santa take so ta samar, ta gina. Saboda haka mutum ko waƙafi yake da niyyayi ko wani abu makamantan irin wannan, wannan makaranta tana buƙatar kuɗi, manyan kuɗaɗe don aikin addini. So daga jiya da muka ba da sanarwa, akwai mutane kamar haka: akwai Ibrahim Husaini wanda ya saka ₦500 a ciki, akwai Tukur Abubakar ya saka 1,200, akwai Muhammad Abdulrahman ya saka ₦3,000, akwai Ismail Yusuf Muntaka ya saka ₦5,000, akwai Isa Abubakar Jega ₦5,000, akwai Husaini Adamu ₦1,000, akwai Nasir Muhammad ₦2,000, akwai Tahir Isa wato BBB ya saka ₦1,700, akwai Aminu Muhammad ₦1,000, akwai Abubakar Sadiq ₦5,000, sannan akwai Sadiq a ko Shadow Investment, wannan kamfani ne, ₦500, akwai Hassan Ibrahim ₦1,000, akwai Sheikh Nuruddin Muhammad ₦15,000, akwai Nusaiba Tukur ₦5,000, akwai Suleiman Muhammad ₦2,000, akwai Tijjani Aji ₦5,000, sannan akwai Aisha Isa ₦15,000. Wayannan su ne wayanda suka saka kuɗi a wayannan akawun ɗin guda biyu jiya, na Jaiz da kuma Stanbic IBTC. Da haka wanda za su gaba da taimakawa, akawun namba na wannan mu'assasa akwai 0027332918. Wannan Stanbic IBTC, sunan akawun ɗin Ashabatul Kiram. Sannan akwai 0000 sai 88 sai 1944 sai 8. Wannan Jaiz Bank sunan bankin, sunan akawun ɗin Stanbic IBTC. Idan ana buƙatar ƙarin bayani ko za a ba mu shawarwari akan wasu abubuwa ko ƙarfafawa, to akwai nambobi kamar haka: 080 a 23288069. Sannan akwai 08030975292.
Sannan akwai 08067 a 65 71 86 sai 70. Sannan akwai 08037839450. Dukkan waɗanda suka ba da gudunmuwarsu ta kuɗi ko mai ƙanƙantata, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe musu hanya arziki fiye da yadda su suke neman arzikin. Abin da ke hannunsu kuma na arziki, Allah ya riƙe musu shi. Allah ya musu babban arziki na samun makotaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gobe ainihin wato alkiyama. Da aka jiya mun karanta ayin laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Allah ta'ala ya ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila, wallahi mun ɗauki alƙawari da bani Isra'ila, wa arsalna ilaihim rusulan, maka dinga turo musu da manzanni. Allah ya ce kullama ja'ahum rasul, lokacin da duk wani annabi izo musu, bima la tahawa, da abin da zuciyarsu ba ta so, bima la tahawa anfusuhum, da abin da ransu bai so, muka ce za a kaddara na asauhu wa a'raduhu, sannan wastakbaruhu, su saba masa, su bujire, sai su yi masa girman kai. Shi yasa inda za a tambaye ka duk laifin da mutane suka yi, sai su makala sai su ce shedan ne. To ka tambaya, shi shedan da Allah ya ce wa Annabi Adamu sujjada ya ce ba zai ba, shi kuma waye ya sa shi? Kun fahimci matsala? To akwai abin da ya fi shedan, shine son zuciya. Shi ma shedan ɗin son zuciyarsa ne yasa ya ce ba zai ba. Saboda kan mutane su zo suna abin da zuciyarsa take so, shi ma ɗin shedan akwai ran da sai ya yi shari'a da wasu a gaban Allah. Akwai zuciyarka ta so abu, ka je ka yi, kuma an yi magana sai ka ce wa shedan ne. A to shi shedan ɗin da aka ce sujjada ya ce ba zai ba, shi wani shedan ne ya sa shi ya ce kare? Ai ba wani shedan ba ne, shi shine shedanin kansa. San zuciyar tashi shine shedanin kansa. Shi yasa Allah ya ce kullama ja'ahum rasulun bima la tahawa anfusuhum fariqan kadzabu, wani ɓangare sai su ƙaryata annabin, wa fariqan yaqtulu, wani ɓangare su kama annabin su kashe. To abin da yanzu ya rage shine ma yustafadu min al-ayat. Wannan ari yanzu me za mu samu fa'ida daga cikinta? Abu na farko shine taqidul kalami bil qasmi, ƙarfafa zance da Allah ya fara yi tun farko da rantsuwa. Min al mu'akkidati, daga cikin ababen da kuma ake ƙarfafa rantsuwa da su, Allah ya fara da laqad, shimfiɗa akan rantsuwa tare da rantsuwar. Wannan ya halatta ka zo za ka ba da labari, ko da wanda kake ba labarin da kai mai ba da labarin duka kuna da gaskiya. Ai ba wanda ya kai Allah gaskiya. Manzo Allah ya faɗa cewa fa inna asdaqal hadithi kalamullahi. Shi kuma Allah a Qur'ani ya faɗa cewa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi hadisa. Amma tare da haka ya fi kowa gaskiyar zance. In ya zo wani lokaci in zai yi magana sai ya rantse a magana. Wannan za ka samu fa'ida ne daga faɗin Allah laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala fa'akkada kalamahu bil qasmi wallah. Allah ya ƙarfafa zance tare da rantsuwar da kuma lamu. To da haka ya halatta, ba wani abu ba ne in kana da gaskiya kuma ka rantsi akan abin da kake faɗa a kansa kana da gaskiya. Abu na farko kenan. Abu na biyu da za mu samu fa'ida cikin wannan ayat da muka karanta shine annallaha akada misaqa ala bani Isra'ila. Da Allah ya ɗauki alƙawari da bani Isra'ila, ɗauka alƙawarin kaɗai bai isu ba, walam yaktasir, Allah bai taƙaita ba ala zalika akan ɗaukan alƙawarin tsakanin shi da su. A'a, bal arsala ilaihim ar-rusul, Sai dinga turo musu manzanni ta'akidan lil fitra, dan ya ƙarfafa musu wancan abin da yake na fitrar dan adam. Sannan yana resantuwa daga wannan, ita ce fa'ida babba wajen mutane su samu lokaci su bauta masa. Sannan wa annahu subhanahu lam yukallimhu ila ma amiluhu bi fitratihim, bai musu magana ba ta hanyar abin da alƙawarin da aka yi ta hanyar fitra, tunda ba bani Isra'ila ba, kamar yadda zai zo ya tabbata. Ko mu ai Allah sai da ya ɗauki alƙawari da mu, amma dan ya ƙure uzurin ɗan adam bayan ya ɗauki wannan alƙawarin. Sannan bal arsala ilaihim, wato sai Allah ya sake aiko manzanni littauki dan ya tabbatar maka da wancan alƙawarin da kai tsakanin kai da shi. Shi yasa nan da ya ce laqad arsalna laqad wato akhadna misaqa bani Isra'ila, bayan alƙawarin da muka ɗauka da su, sai ya ce wa arsalna ilaihim rusulan, sai muka turo musu da manzanni, ba dan kuma dan a tuna musu wannan alƙawarin, saboda kar a je lahira wani ya ce a'a, to shi fa ya manta fa, ya sha'afa. Ka san ba dan gaddama irin dan adam. Shi yasa Allah ya ce wa kana al-insanu aksar shay'in, wallahi ya fi kowa tsantsagwaran gaddama da musu. To kun yi alƙawari, sai sake turo wani a tuna maka alƙawarin nan fa kakka manta. To wanka ce eh ina sane, ai ban manta ba, ko na manta, eh to amma gara da ka zo ka tuna mu. Kaga maganan wani abu ya taso ka ce kuma ka manta, kaga bata taso ba, dan a kure kusurin dan adam. A cikin suratul Araf Allah ya ce wa id akhadha rabbuka min bani adama min zu
أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Kun ga Allah ya ce wa id akhadha rabbuka min bani adama, ka tunatar da su lokacin da Allah ya ɗauki alƙawari da 'ya'yan Annabi Adamu min zuhurihim, lokacin da suke bayan Annabi Adamu, dhurriyyatahum, sanda suke matsayin tsatso a matsayin zuriyarsa, wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya shaidawa da mutane a kankin kansu, ina gurin, kana gurin, kowa yana gurin. Sai da Allah ya tambaya ce alastu bi rabbikum, ba ni ba ne Ubangijinku da zan samar da ku, in samar da buƙatar ku, in ɗauki nauyin kulawa da ku? Ba ni da ne wannan ni na cancanta ku bauta mai ba? Wallahi sai da kowa ya ba da amsa ya ce qalu bala, Allah an yi haka, shahidna, qalu bala. Mutane kowa ya ba da amsa ya ce a Allah haka ne. Allah ya ce shahidna, mun shaida, an taqulu yawmal qiyama, saboda kada a zo gobe alqiyama ku ce inna kunna an hada gafili, ku ce ai ku wannan alƙawarin da aka yi kun sha'afa. To saboda gudun sha'afan ne, bayan an yi wancan alƙawarin sai kuma Allah ya dinga turo da manzanni don su tanatar da kai wancan alƙawarin. Da haka Allah ya dinga faɗa a Ƙur'ani yana cewa rusulan mubashirin wa munzirin li Allah ya ku
مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Kun ga bayan da ya faɗi wancan annabawan ne, tun daga inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbati wa Isa wa Ayyub wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura. Sai ce wa rusulan, ga manzanni nin qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayk. Duka manzanni ne sun rayu a doron ƙasa, wanda Allah ya so annabi ya sani tafsilan ya sani su ne 25, wanda bai sani ba jumlatan. Manzanni ne na Allah sun rayu a doron ƙasa, kuma ko manzan Allah da Allah bai so ya san su ba bai san su ba. Sai ya ce wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. Sai ya ce to rusulan mubashirina wa munzirina, wayannan manzannin da kake ji an aiko su ne mubashirina dan su yi maka bishara cewa in ka ba Allah wancan alƙawarin da kuka yi da Allah ka cika shi, to ana maka bishara alheri na duniya da lahira zai same ka tun kafin ka haɗu da Allah. Sannan wa munzirina, suna maka gargaɗi da kashedi da ahir da jan kunne, in kuma ka saba ma Allah to ka jira bala'i tun daga duniya kafin lahira. Kaman an tambaye Allah me yasa ka aiko manzanni, sai ce li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul.
Saboda kada ya zamanto mutane zama suna da hujja akan Allah bayan ya turo manzannin. Saboda inda ba a turo ba, wala wani sai ya ce to saboda ba a tuna mai bane shi yasa ya manta ya sha'afa. Sai ya ce a'a, dan yanke hujja ne li Allah ya kula linnasi ala Allah hujjatun ba'da rasul, sada kan mutane da masana da hujja akan Allah bayan ya riga ya turo da manzanni, dan yanke ma mutane hujja ne. Wa kana Allahu azizan hakima. Da wannan ne yasa kuka ga ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Ba wanda za mu yi ma azaba a lahira sai mun turo maka da manzo bayan wancan alƙawarin ya tuna maka abin da ka ɗauko tsakaninka da Allah. To daga lokacin ne idan kai shikenan ka jira abin da zai same ka. Da haka da ya zo daga ƙarshe kan manzon Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Shi annabi ba aiko shi ba sai duk duniya, kaga bashiran wa nazira, dan yayi maka bishara cewa in ka ba Allah kana da makoma mai kyau, in ka saba ma Allah ka jira kuma kana da mummunan makoma. Sana abu na uku da ayan nan ta kunsa shine hikmatullahi bi irsalir rusuli. Mai hikiman Allah wajen aiko manzannin nan, sannan ya aiko su a ɗaiɗaiku, sannan ya faɗi ya aiko su a ɗaiɗaiku, sannan ya faɗi ya aiko su a jama'a. Allah ya faɗa cewa ma nursilul mursalina illa mubashirin.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Kasafi suratul Araf akwai ɗaya wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Wa man amana.
فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce wa ma nursilul mursalina, ba ma aiko manzanni kaga illa mubashirin wa munziri, sai dan suwa mutane bishara su kuma yi musu gargaɗi. Allah ya ce faman amana, duk mutumin da ya imani, wa aslaha, sannan ya nagartaccen aiki, sai Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba tsoro gare su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Da haka banin Isra'ila a cikin su an samu manzanni da yawa, wanda mun karanto a baya cewa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum ij'ala fikum anbiya, yayin da Allah ya dinga sanya annabawa a cikin ku. Da haka sai ya zamanto da Annabi Ibrahim da Lut a zamani ɗaya na samun annabi guda biyu ma. Allah ya faɗa cewa fa amana lahu Lut, bayan Annabi Ibrahim sai annabi Lut wato ya karɓi da'awarsa, wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Sannan wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitaba wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Da haka ana iya samu a zamani ɗaya ka samu akwai annabawa mabambanta. Kaga a lokaci ɗaya ga annabi Lut da Annabi Ibrahim, sannan Allah ya taso da annabi Ismail da Annabi Ishaq. Shi yasa da Annabi Ibrahim ya girma yace alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibar Isma'ila wa Ishaqa. Ana samun wannan. Wannan fa duk dan Allah ya yi mai ya yanke wa mutane hanzari ne, sai a turo manzanni. To yanzu sai dai wakilan annabawa yawa wanda za su tafi lahira da uzurin ba su ji karatu ba, to ba su da yawa. Shi yasa duk abin da Allah ya san dan adam ba zai rayu ba sai da shi, sai ya kisa shi a hannun wani wajen tasrifinsa, sai ya bar shi a hannunsa dan yanke hanzari. Yanzu iska da Allah ya san cewa dan adam ba zai iya rayuwa ma sai da ita, a hannun wa ibar tasrifin iska? A hannun shi. Da za a ce yanzu kamfanin nukan na sadarwa a ɗan ba su dama su sa iskar na a sto su kulle na awa 24, wanda ya caji ishaƙa, wanda bai caji ba, me kake ganin zai faru? Shikenan. Saukar da ruwa daga sama, Allah sai bai bar shi a hannun kowa ba, sai ya bar shi a hannun shi. Shi yasa daga in ya riƙe sai dai a koma a roƙa, ba wanda za a je gurin shi a ce ya kawo mafita, babu. To haka fa Allah dan ya yanke wa mutane hanzari ya kuma hore hanyoyin karantar da addini da isar da addini, ya tashi malamai.
Ya sa su dole sun ci ba su ci ba sai sun karantar da mutane. Har ya zamanto ma da yawa malamai dan al'umma ta gane addini sukan ba da lokaci a waje sama da lokacin da suke ba iyalansu. Suna da shi ba su da shi sai sun karantar, sun samu ba su samu ba sai sun karantar, suna jin daɗi ba sa jin daɗi sai sun karantar. Wallahi ka ku ɗauka cewa Allah ya haka ne kawai babu dalili. Dalilin shine kakkaje lahira ka ce baka ji ba ko baka sani ba. Karatun boko da karatun addini ya ma za ka haɗa su? Yanzu wani sakandarin da zai kuɗin da za a biya mai na tam ɗaya kaɗai ya isa karatu tun daga firamare, sakandare har ya gama jami'a inda ta addini ce. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Littafin karatun addini da littafin da ba na addini ba kuɗinsu ma ba ɗaya ba ne. A zo yin karatu kaga wasu su zo. Yanzu nan tun daga Kaduna muka tofa aka zo bayan Allah suka sa kuɗinsu. A zo ga 'yan jaridu nan su zo su ba da lokacinsu su ɗauka. Tare da haka ma dala duk inda ake karatu a garin nan ka taba zuwa inda ka je kaga ɗan agaji ya kantare da tiket a bakin masallacin, ya ce duk wanda ya zo sai an biya tukunna an yanki tiket kafin a shiga masallacin. Duk inda za a ce maka harka ce ta addini karatu za a yi kyauta ake saurara, ba wanda ake samun kuɗi. Tare da kyauta ake saurara inda ake, in an gama a ɗauki audio wani ya zo ya rubutu ya sa a WhatsApp a sakawa mutane. Idan an saki wasu su ɗauka su je gidan rediyo su sa, wasu a tafi gidan TV a sa, wasu a sa a social media. Wai fa duk ana so ne kai aikinka kawai shine in ka zo ka saurara ka ji me Allah ya ce. Ba ka zo inda ake yi ba, an tura a WhatsApp, an turo kaga karatu ne ka goge, an sa a gidan rediyo baka saurara ba, an je an sa a gidan TV ka ki saurara. A social media in ana in kaga karatu ne sai ka tsallake, kuma ka ki zuwa ka kuma kai ba karatun nan kai ma. Sannan ka taka ƙasar Allah, ka ci abincin Allah, ka komai yayi maka ni'imar da wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Sannan ka mutu ka je lahira baka san Allah ba, kuma kana zuwa a ce to na ta'ala ne ka zo, to barka da zuwa, saboda aljanna gidan babanka ne, sai ya ce to wuce. Wallahi kai maka shi yasa manzon Allah ya ce wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman to sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Mafhumi na hadisin, duk mutumin da bai da alaka da karatu da inda ake karatu a duniya, wallahi hanyar da zai je aljanna sai ta mai wahala a lahira. In ka gane ka gane, in baka gane ba to shikenan baka gane ba. Abu na huɗu wanda ayan nan ta kunsa shine at-tahdhiru. Allah yana mana gargaɗi akan abin da bani Isra'ila suka aikata min takdhibir rusul, na ƙaryata manzanni, wal udwana alaihim, da kuma yin ta'addanci akan su. Li'anna Allah lam yaqussa alaina qisas al-anbiya'i, Allah bai ɗauko labarin annabawan nan yana ba mu ba da kuma ainihin wato maganar su sai dan tarihi kaɗai. A'a, ana ba mu labari ne wannan ƙaryatawar da suka yi da kisan da suka yi a gurin Allah, tun da kaji ya ce sanaktubu ma qalu, maganganun da suka yi tun daga zagin Allah da faɗan maganganun banza da ƙaryata manzannin, wa qatlihumul anbiya, da kashe annabawa babu dalili. Allah ce sai mun sa an rubuta. To ce wanda ya sa an rubuta sai ya ɗauki mataki tun daga duniya kafin a je lahira. To ka sani kai ma in kana cikin wannan al'ummar, duk abin da baka da ilimi a kansa to bincike kake yi, ba saurin ƙaryatawa ake ba. Shi yasa kaga Allah yana ta zargin mutane wasu cewa bal kadzabu bima lam yuhitu bihi ilmuhum walamma atihim ta'wilu. Sun ƙaryata abin da ilimin su bai kewaye a kansu ba, su sani ba sai su ƙaryata. Shi yasa zaka ga yanzu ƙasashen duniya ta fuskar ilimi akwai abin da idan an faɗa a duniyance ba su cika saurin ƙaryata ba. Ba musulmi ba ne sai su tashi sai su yi mai, sai su bincike, dan bincikensu ya tabbatar musu abin ya tabbata ko bai tabbata ba. Amma bakin mutum da ya ɗibi girkin shi da an faɗa abu ya ji bata mai ba, kawai sai ya nemi guri sai ce ƙarya ne kawai, shikenan. Ka gani yanzu ana zaune sai suka ga wata wuta tana yawan tashi a daji, kuma sai ta zo ta shafi gari, sai ta ci gidaje sama da 10,000. Sai aka rasa sanin a to wai me ke faruwa a daji haka kawai a ga wuta tana tashi, ba a san dalili ba.
Sai suka shiga bincike, sai suka gano akwai wani tsuntsu ana ce masa alhida'a. Wannan tsuntsun alhida'a a daji shi kaɗai za ka gan shi sai ya fesa wuta. In ya fesa wuta daga nan ko sai ciyawa sai ta tashi. Yanzu da suka shiga harkar bincike sai suka gano ashe tun shekara sama da 1000 annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana cikin dabbobi guda huɗu da ya faɗa fasikai a hadisi ɗaya, ya ce ko a harami aka gansu a kashe su. To shine suke mamaki, ya aka yi annabi ya san wannan shekara sama da 1000? Ke kinan ashe wannan dabba tana da mugun haɗari, shi yasa annabi ya santa tun kafin yanzu cewa in an ganta a kashe ta. Ka gani? To duk irin waɗannan ababen suna nan. Yanzu ɓera da ya ce fasiki ne an gan shi a kashe shi, sai ya haɗa ma gobara a gida, ya je ya hau saman silin ya ci waya da waya da sun haɗu sai wuta ta tashi. Ba shi yasa ya ce fasiki ba ne an gan shi a kashe shi. Ka gani? To wannan duka duk yana daga cikin ababen. To Allah madaukakin sarki sai ya ce mana laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce laqad kana fi qasasihim, wallahi ya kasance cikin labarin da Allah ke baku na annabawa da ɗauki ba daɗin da suke da mutanensu akwai ibratul li ulil albab, akwai abun lura amma ga mutanen da suke da hankali. Shi yasa Allah ya ce ma kana hadithan yuftara, wannan fa ba fa labari ba ne kirkirarre, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, a labari ne da yake gasgata abin da ke gabanin sa, wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Sannan abu na biyar da ayan nan ta kunsa na fa'ida shine lallai banu Isra'ila, anna banu Isra'ila, su wa'annan mutanen banu Isra'ila lam yu'min, ba sa yin imani sai abin da ya dace da son zuciyarsu. To duk lokacin da ya zamanto ta'amulinka da shari'a, idan abu ya dace da son zuciyarka ka yadda, in ya saba ka ƙi yadda kuma ka zazzagi duk wanda ya kawo shi, ko ka ƙaryata ko ka ci mutuncinsa, ko kana iya kai ga matakin kisa, to billahi lazi ka sani kai ma bakin ba Yahudi ne. Bambanci kawai shi wancan yana da jan kunne, kai baka da jan kunne. Wannan shine shi yasa Allah yake cewa kullama ja'ahum rasulun bima la tahawa anfusuhum. Sana abu na shida da malamai suka faɗa a cikin wannan ayar shine annal mutakallimin alladhina banaw usul aqidatihim, masu ilmul kalam da suka gina usul na aqidarsu alal aqli, akan hankali kawai, kaman mu'tazila da jahamiyya da waɗanda suka yi kama da su, to waɗannan sun yi kama da Yahudawa ta yadda fa innahum idza atahumun nassu fi ma la yarawna, idan nassi ya zo daga wajen Allah cikin abin da su suna ganin ba haka ya kamata ya zama ba, kazzabuhu, sai su karyata nassin. Allah ya fi kowa sanin kansa, shi ya ce ar-rahmanu fas'al bihi khabira, shi Allah mai rahama ka tambaye shi kansa waye shi, sai ya faɗa wa kansa abu a Ƙur'ani. Wanda ya fi kowa sanin Allah cikin mutanen duniya shine Annabi Muhammad. Ya faɗa ma Allah abu, to sai wani zai ce a'a, ainihin gurin da Allah ya ce wa kansa kaza, to shi Allah ba haka yake ba, wayanna ma kawai ya dai faɗa ne, amma fa kaza Allah ɗin yake nufi. Ko annabi ya faɗa ya rantsuwar da ba za ta ƙirgu ba, in zai rantsuwa ya ce wallazi nafsu Muhammadun biyadihi, ya ce na rantsi da Allah wanda ran Annabi Muhammad ke hannunsa, wani zai ce ƙarya ne, Allah bai da hannu. A'a, abin da Allah ke nufi, a'a, ƙudura yake nufi. To in ba za su iya ƙaryatawa ba, istata'u ila zalika sabilan, idan ba su samu dama ba, a harrafuhu, ko su karkatar da nassin. In lam yastati'u ila zalika sabilan li'annahum yarawna masdara, idan ba su samu dama ba, su suna ganin tushi a gurin su shine ba abin da Allah ya ba da labari ba, a'a, abin da hankali yake nuna masa kawai. Da haka fa idza ja'a an-nassu, idan nassi ya zo da abin da su ma zuciyarsu ba ta so da hankalinsu, sai su ƙaryata, sai su yi inkari. Idan ba su damu dama ba, wato sai su ainihin wato ƙaryata, idan ba su sai su inkari, haka suke. Kuma ku duba ku gani wajen ta'amulin yan bid'a da nasoshi, Allah ya fi kowa sanin kansa ya ce ya daidaita al'arshi, wani ce ƙarya ne.
Yanzu yana maka tambayoyin iska, sai ya ce maka wai kafin Allah ya halicci ya yi sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6 ya halicci al'arshin yana ina ne? Sai mu ce tambaye shi ar-rahmanu fas'al bihi kabira. Ai shi ya ce a tambaye shi labarin kanshi, kuma ya faɗa maka ya ce wala yahituna bihi ilma. To tunda bayi ba za su kewaye Allah da ilimi ba, me ya so ka sani kafin al'arshin ya so ka sani ko bayan al'arshin? To me ya faɗa maka? Daga lokacin da ya ce maka kaza, to ka tsaya nan, fastaqim kama umirta, sai ka tsaya kamar yadda aka yi maka umarni. Saboda haka wani ya kawo wannan tambayar sai ga kaban wata hujja, ya kawo wani ilimi, ya kawo wani dalili, ina kaza yake, ina kaza yake. Saboda haka mu aqidar mu Allah bai ko ina yau, kuma ba yana ko ina ba ne. Aqidu ne guda uku a duniya. Akwai aqidar Allah yana ko ina, akwai bai ko ina, akwai yana sama. Yau mu kuma wannan ita ce aqidar mu, ita muka yadda da ita cewa Allah yana sama. Wannan ya rage naka, in ka ce ya zauna, kai ka ce ya zauna, mu ba mu faɗa ba. Amma wallahi da ya faɗa ɗin ya ce ya zauna a ƙur'ani, haka za mu ce ya zauna. In ka ce da annabi ya faɗa ya ce ya zauna, wala in mun zo haka za mu faɗa mu ce ya zauna. Shikenan. In ka ga dama kai imani da nasa, in ka ga dama ka kafirce masa, wannan matsalar ka ce. In ka ga dama ka harrafa shi, wannan matsalar ka ce, mu bai shafe mu ba. Mu dai tunda mun san Allah ya fi kowa sanin kanshi, annabi ya fi kowa sanin Allah, to abin da Allah da annabin suka faɗa akan Allah, in mun zo sai mu ja bakin mu mai shiru, sai mu faɗa shikenan iyana bas, sai mu tsallake. Sana abu na bakwai, wannan ayat tana nuna mana alhazu, taka tsantsan akan son zuciya. Wa anna hawan nafs, kuma son zuciya kada yu'addi ila halaki, yakan kai mutum zuwa ga halaka, ila fi'il ma yaqbahu shar'an wa aqalan, zuwa ga aikata abin da a shar'ance da hankali ma ba shi da kyau. Mutum yakan kai ga wannan. Mu duba cikin suratu Sad da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko ya ba mu labari mutane guda biyu da suka zo gurin Annabi Dawud. Da Allah maɗaukakin sarki ya ce hal ataka naba'ul khasmi.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Kun ga Allah ya ce wa Annabi Dawud hal ataka naba'ul khasmi, labarin masu husuma guda biyu ya zo maka, ittasawwarul mihrab, lokacin da suka zo suka tsallaka katanga suka same ka a inda ka keɓance mai daraja kake bauta ma Allah. Allah ya ce izmi
إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Kaga Allah ya ce iddakalu ala Dawud, sannan suka shigo gurin Annabi Dawuda, fa fazi'a minhu, sai ya firgita saboda mutane sun shigo ta inda bai taba tsammanin dan adam zai shigo ba. Da suka gane ya tsorata, qalu, sai suka ce masa la takhaf, kakka ji tsoro, khasmani baga ba'duna ala ba'din, masu husuma mutum biyu ne, ɗaya ya zalunci ɗaya, fa hukum bainana bil haqqi, kai hukunci tsakanin mu da gaskiya, wala tushdid wa hadina ila sawa'is sira, kar ka ainihin wato yi zalunci akan wani, ka ɗora mu akan hanyar da take ta daidai. Ɗaya sai ya fara bayani ya ce inna hada min
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Ɗayan sai ya ce inna hada akhi lahu 99 na'aja, wannan ɗan uwan na yana da tinkiya guda 99, waliya na'ajatun wahida, irin tumakin nan masu gashi can na ƙasashen waje. Yace ko yanzu ka sa a Google, in ka sa na'aja zaka ga za su turo maka, zaka ga hotonsu. Yace to ina da guda 99, waliya na'ajatun wahida, wannan ɗan uwan nawa yana da guda ɗaya. Faqala akfilniha, ya ce wai wannan ƙwaya ɗaya ta sai na bashi ita ya haɗa da nashi su zama guda 100, sannan wa'azzani fil kitab, igallabe ni gurin magana, ya haka ya hana ni sakar ita kuramu. Annabi Dawud yana ji sai hankalinsa ita shi ya ga wannan wani irin rashin imani ne, a ce kana da tinkiya guda 99, wani yana da guda ɗaya, maimakon kaɗan san mai guda tara ya haɗa su zama 10, Kai ka riƙe 90, sai ka ce wai ƙwaya ɗayan masu ya baka, ka haɗa da naka guda 100, shi ya zauna ba komai. To yana jin wannan sai hankalinsa ya tashi. Ka san adifa ta ɗan adam. Ya ga wannan wani irin rashin imani ne, wani irin tausayi, rashin tausayi ne. To musamman idan kana sauraron rigingimun mata, sai ka zama kayi taka tsantsan. Wallahi mafi yawancin kisa-kisan da ke zuwa gurinmu, idan wata ta zo tana baka labarin abin da mijinta ya maka, wallahi kana iya tashi kai ta dukansa in baka bincika ba. Amma kun san abin mamaki, duk cikin kes guda bakwai in suka zo, in muka bincike guda 10, in matan ne suka kawo complain, uku ne za ka samu suna da gaskiya, bakwai sai ka samu ba su da gaskiya. Ita za ta yi abu kuma ta zo ta fashe da kuka ta ce an cuce ta, amma in ka bincika a hankali sai ka gane ita ta yi cuta kuma ta fashe da kuka. Sai ka san wannan, tunda akwai malaman da san jijjefa su rigima da irin wannan. Mace ta zo ta ba malami labari ba tare da ya tantance labarin ba, wani ya je ya hau kan mumbari, sai daga ƙarshe labarin ya bazu, in an kira mijin, an kira matan, an zaunar da su, sai ka gane abin da ta zo ta baka labari, ka hau mumbari ka ce mijinta ya zalunce ta, yana da ɗabi'a kaza, wala malam ba gaskiya ba ne. To shi yasa a nan gurin da ya faɗa, Annabi Dawuda sai ya ce qala laqad zalamaka bi su'alin.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Kun ga sai Annabi Dawud qala ya ce laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni'aji. Wala ya zalunce ka, kai wani irin azzalimi ne? Ya za a kana mutum yana da tinkiya ƙwaya ɗaya, kana da guda 99, ka ce wai sai ka karɓa ɗin ka haɗa. Sai Annabi Dawud ya shiga bayani, ya ce wa inna kathiran min al-khulata'i, dama da yawa mutane idan mu'amala ta haɗa, hulɗa ta haɗa, la yabghi ba'duhum ala ba'din, sashi yakan zalunci sashi, illa alladhina amanu wa amilus salihati, sai wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau. In kaga an yi hurɗa a shago tsakanin mai gida da yaro, wani bai cuci wani ba, to sun yi imani da aiki mai kyau ne. Amma wallahi ko dai yaron ya cuci mai gidan ko mai gidan ya cucuwa da ku wanda za su riƙe yara, abin da suke so su riƙe su, su yi musu aiki har rayuwarsu ta ƙare. To da haka baka isa ka mallaki wani abu ba, ko da ta gefe ka koma kai wani abu, daga ran da suka ka mallaki wani abu sai to billahi lazi dukiyar su kasa ta. Yanzu nan sai bincike ya taso. Wasu kuma za ka ga mai su gidan suna iya ƙoƙarinsu, amma yaran sun saka ha'inci da zalunci a cikin dukiyarsu ba ta hanyar ƙa'ida ba suke so su yi mai. Shi yasa ya kamata wannan abun a ƙasar Hausa a gyara shi. Duk in ka ɗauko wani ya zauna maka a ƙarƙashin dukiyarka, a yi tsarin da ka cire baƙin ciki da hassada, kai kuma da aka ɗora ka ji tsoron Allah, ka yi gaskiya, sai Allah ya sanya wa dukiyan albarka. Amma sanda duk kai mai dukiyar ka sa mugunta, wanda ka ɗauko ba ka so ya zama komai, ko kai wanda aka ɗauko ka sa ha'inci, kana so sai ka karya wanda ya ɗauko ka, da ka ga haka za a yi ta tafiya. Wanda kai ka zo kake so sai ka karya, daga ƙarshe sai dai kai ka karya, Allah ba zai karya shi ba. In kuma kai mai gidan ne kake da muguntar baka so kowa ya ci gaba, ai ci gaban ba hannunka yake ba, hannun Allah yake. Kana ji kana kallo, wanda kake ƙoƙarin dannewa, haka Allah subhanahu wata'ala zai ɗaga shi. Sai ya ce wa inna kasiran min al-khulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'din illa alladhina amanu wa qalilun ma hum. In ka gana hurɗa namiji bai cutan mata, mata ba ta cutan namiji, to imani da aiki mai kyau. To daga nan ne Allah sai ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu. Annabi Dawud sai tabbatar da cewa inda aka turo jarraba shi aka yi su zo a masa a wannan siga a wannan lokacin. Saboda matsayinsa na shugaba da ya ji na ɗaya, ya kamata ya koma ya ce to kai kuma me ya faru? Daga jin na ɗaya ba tare da ya ji na ɗayan ba, hankalinsa ya tashi sai yanke ma ɗayan hukunci. Wannan abin yana faruwa, Allah ya ce wa banna Dawudu annama fatannahu.
Ya tabbatar da cewa abin da muka mai a matsayinsa na mai mulki jarraba shi aka yi, ta yadda mutane guda biyu sun samu rigima, an taho ya ji na ɗaya, ya kamata ya ji na ɗaya, bai ji na ɗaya ba sai ma ɗayan hukunci. To yana gane cewa ya samu jarraba, Allah ya ce fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana, sai ya faɗi ya koma zuwa ga Allah yana neman gafara akan wannan abu. Da haka Allah madaukakin sarki sai ya ce
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Kaga Allah ya ce faghfarna lahu zalika, sai maka gafarta masa wannan. Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa, har yanzu Annabi Dawuda a gurin mu babban mutum ne, sannan mun masa kyanadin kyakkyawan gida gobe alkiyama. Da ya gama wannan, Allah sai ya kira shi sai ya ce ya me?
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
To kun ga sai Allah ya masa kira na ƙarshe, ce ya Dawudu, ya kai Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mu ne muka sanya ka khalifa a doron ƙasa wanda zaka wakilci Allah wajen zartar da hukunce hukunce. To tunda mu muka sa ka khalifa, Allah ya ce masa fahkum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, mutanen ko musulmi ko wanda ba musulmi ba. Sai Allah ya ce masa wala tattabi'il hawa, kakka bi son zuciya. Yanzu wannan fa Annabi Dawuda Allah ke maka shiri cewa kada ya bi son me, saboda fayudillaka an sabilillahi. Wannan fa'un din fa'us sababiyya ne. In ka bi son zuciya, sai son zuciya isabbaba maka sai ka bace ka bar tafarkin Allah. Allah ya ce innal ladhina yudilluna an sabilillahi, wanda kuma suka bace suka bar tafarkin Allah, lahum adabun shadidun, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisab, saboda abin da suka bari na ranar ainihin wato hisabi. To Allah ya yi masa kashedi ya ce kada yi. Shi yasa ko ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya tashi kore masa ya ce ba ma yayi. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Furicin ma na son zuciya Allah ya ce manzon Allah baya yi, ba zai yi ma. To wannan ka'ida ce ga mammiya Allah ya kawo cewa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ke jin tsoron tsayawa gaban Allah bai so a riƙuma rigima, to wani han nafsa anil hawa. To dole sai ka hana zuciyarka abin da take so. To lokacin da ya zama to fa innal jannata, to yana daga ciki za ku ga ko saɓani kuke da mutane akan aƙida ko akan wani abu, lokacin da kuka saba da su gaskiya ta tabbata a hannunsu, saɓanin abin da watakila ke hannun mutanen ku rashin gaskiyar, wallahi in ba ka cire son zuciya ba, ba za ka iya musu adalci ba. Kuma za ku ga wannan son zuciyar na ɗiba mu, namu namu ne ko kuwa ko ya yi kure, yawa ƙungiyanci ya shiga ciki, yawa in wani abu ya tabbata kana jin tsoron ka fito ka faɗi gaskiya, yanzu nan wani sai ce kana goyon bayan ɓannan. Allah ya sa mu dace. Abu na takwas cikin wannan ayar shine lalle bani Isra'ila fariqan minhum kadzabu rusul, wasu sun ƙaryata manzanni, wasu daga cikin su suna kashe manzannin ba su damu da komai ba cikin wannan. Wala yattafiqu ma'a ragabatihim wa ahwa'ihim, saboda bai dace da abin da suke so na son zuciyarsu ba sai su ƙaryata annabawa, daga nan sai kisa ya biyu ba. Al-imam Hassan al-Basri yana faɗa a cikin Adabud Dini wa Duniya da ya kawo a shafi na 41, yake cewa akadallahu alal hukami Allah yattabi'ul hawa. Allah ya ɗauki alƙawari da masu hukunci shugabanni kada su ma su bi son zuciya, tunda yayi magana da Annabi Dawud a nan ku sai ya ce wala yakhshawna nasu, kuma kada su ji tsoron mutane, wala yashtaru bi ayati samanan qalila, kada su siyar da ayoyin Allah da kuɗi yan kaɗan. Sun maƙara, sannan sai ya karanta wannan ayin, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. To yadda Allah ya ɗauki alƙawari da Annabi Dawud, duk wani shugaba haka Allah ya rage naka, ko kai daidai ko kakka ba son zuciyar, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata yana jiran ka. Ku duba mu nan Najeriya, hakimi zai yi abu Amma a kasa mai hukunta ɗansa. Amma ku duba ku gani Saudiya da ake ta zagi, ɗan gidan sarauta zai yi abu in ya shafi hukunci, ana ji ana kallo, billahi lazi za a zo da shi gaban mutane a ƙaddamar mai da hukuncin da ɗan gidan sarauta saboda ya yi abin da ba daidai ma. To sai ku duba nan ka gani nan haka ake. Ni abin na ban mamaki ma wai yadda ɗan Najeriya ne wake iya magana akan shugabannin Saudiya. Abin yana da ban mamaki, wanda kai ka san alherin su da naka tazaran ya kai sama da ƙasa fa. Eh, maimakon a yi ta hadisin ba ma guje yanzu wa iyaka wa iya da kanka, amma sai ga yazo yana ta zage-zage akan wannan. Hassan al-Basri ya ƙara faɗa wa qad su'ila hal fi ahli al-qiblati shirkun, an tambaye cikin masu kallon alƙibla ana samun shirka? Fa qala, sai ce na'am, al-munafiqu mushrikun, ai munafiki munafinci yana da alaka da shirka. Sai ce innal mushrika yasjudu lish-shamsi wal qamar, mushriki yana sujjada ga rana ga wata, min dunillahi, kuma bayan Allah. Sai ce wa innal munafiqa abada hawahu, to shi kuma munafiki bauta wa san zuciyarsa yake. Thumma tala, sannan ya karanta faɗin Allah ta'ala, Allah ya ce afara'aita man ittakhadha wato ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Saboda haka duk wanda aka ce maka wai akwai wani pagan a duniya wai bai bauta ma komai, ka ce ƙarya yake. Idan bai bauta wa komai a zahiri, to abi zaka ga akwai abin da zuciyar shi take so yayi yana yi, akwai abin da zuciyarsa ba ta so ya bari yana me yana bari. Abdurrahman bin Mahdi ya faɗa, Ibn Taymiyyah ya kawo cikin Iktida'us Siratal Mustaqim, yake cewa ahlul ilmi yaktubuna ma lahum wa ma alaihim. Malamai na Allah wanda suke da alaka da ilimi, in sun zo rubuta abu, suna rubuta abin da yake goyon bayan su da abin da bai goyon bayan su. Yanzu magana ta gaskiya shine in mun zo nan in ana karatu, dole mu faɗi abin da ya yi mana daɗi da abin da bai mana daɗi ba. Shi yasa da na faɗi wata magana nan, maganar ta tada ƙura ba. Dole a yadda da wannan, dan ba za mu zirawa mutane ido ba, kowa ya zo yana ƙoƙarin sai ya kafa ɗansa a lokacin da ɗan bai isa kafuwa ma. Daga nan kuma sai a rusa addini. Garin ƙoƙarin kowa ya kafa ɗan shi, an daina ƙoƙarin kafa addini. Ka gani? Shikenan daga nan sai matsaloli su biyo ba. Ba kuna ganin fitinar yadda ta fara ma? Tun ana maganar ƴaƴayen sai kaga an ɗauko wani an ɗora shi akan kujera, kujerar ta ma fi ƙarfinsa. Eh, gama wune na lilo an ci shi zai wani abu, har ta kai an fara ɗauko ƴaƴa mata, har ta kai an fara ɗauko kaza, duk ba abin da ya janyo ba kenan. To wannan magana ko ta ma daɗi ko katta ma daɗi, in dai da gaske kake kai Ahlus sunna ne, wala ka san haka magana take. Annabi ya bar duniya, bal ma na daga cikin hikima ta Allah, kafin annabi ya bar duniya ‘ya'yansa guda shida duka shi ya rufe su da kansu, don kada ma Allah ya sa annabi ya baɗa in ya mutu wani ya tada rigima ya ce to annabta ya kamata ta ci gaba daga nan, tunda wannan ɗan annabi ne, to ya kamata. Wallahi da annabi ya bar duniya ya bar ɗan da ya haifa na cikinsa ya yi tsawon rai, wallahi na tabbatar muku cikin wannan al'umma sai an samu irin rigimar da sun ce annabta ci gaba za ta yi. To sai Allah ya ƙi yin wannan, sai ya bar mace ita ma bayan wata 6 ta bi shi. Sannan duk duniya babu wani ɗan adam a doron ƙasa da zai ce maka shi ƙanin annabi ne ko wan annabi, uwa ɗaya uba ɗaya. Duka Allah ya hana wannan dan fa guje ma wannan rigima fa. Sai ya zamanto waɗanda zai bari su gaje shi ɗaliban shi ne, ba wani wanda yake da alaƙa da shi nasaba ta me ba ta jini. To in dai malami ya tafi ya karantar da alkhairi, waɗanda ya karanta sun ɗora aikin daga inda ya tsaya, to ya ba alheri. Amma in ana nufin cewa ka bar baya sai ɗan da ka bari shine baya, to duk wanda ke da wannan tunanin, yanzu abin da kake so ka faɗa wa mutane kenan, annabi ya tafi shi ma bai bar baya ba. Saboda ka kai yanzu da ka kafa ɗanka, kai ne ka barwa, kai ne ka bar baya. Saboda haka yanzu kaga wannan maganan shine malahum wa ma alaihim ko maganan na faɗe ta ba sai mu wata daɗi ba, kuma su yi haƙuri, haka magana take, ita ce gaskiya. Ka gani, malami kuna tare da ɗalibai kana karantar da su, wasu ɗaliban su suka yi hidima da fafutuka da kai komai wurin auren yaron, a gabansu aka haife shi, a gabansu ya taso. Don Allah ka yi ma musulunci adalci? Eh, kuma ba wai don ba su da karatu ba, sai in dama tun farko amanar su kake ci, ba karantar da su kake ba. Shi yasa ɗan da ya taso a gaban sai ka keɓe shi ka koya mai karatu special na musamman. Ya taso Kuma ka ɗauko ɗan da aka haifa a gabansu, kuma ka zo ka yi mai ka ɗaura shi, ka ce kuma ka jagorance su, wannan yaron kuma ya ci gaba nawa? Ina maganan gyara a ciki? Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To wannan magana Abdurrahman bin Mahdi ya ce wa ahlul ahwa ila yaktubuna illa ma lahum, amma in san zuciya ba sa rubuta abu sai abin da suka san yana goyon bayan su. To saboda lokaci, akwai asbab ɗin da suke kawo son zuciyar nan. Na farko akwai shine wato mujalasatu ahlul ahwa'i wa musahabatuhu, zama da 'yan son zuciya ɗin da abokantaka da su. Shi zaka ga in kana karanta littattafan aqida, malamai suke tahaziri dangane da mujalasa akan ahlul ahwa'i, cewa kai taka tsantsan da su. Aboki yana tasiri. Wannan yasa duk wanda kuka haɗu da shi kuka yi soyayya a nan duniya, aka haɗu gaban Allah, Allah ya tattara ya ce al-akhillau yawma idan ba'duhum li ba'din aduwwun illa. Duk wanda ka so ya soka a matsayin aboki kuka haɗu, idan ba Allah kuka haɗu ba, gobe alkiyama sai an tashi ana tsine tsine. Kai kana mana Allah tsine ma, shi ma yana kai ma Allah tsine ma albarka. Sai an gama tsine tsine, Allah ya tattara ya ce ai wuta. To kowa ya duba ya ga waye abokansa da yake zama da su. Yawa, in wanda ka san ba akan sunna yake rayuwa ba, to wani abu ya haɗa ku da shi na lokaci, amma ya zama shine abokinka da safe tare za a ganku, da rana tare za a ganku, tare kuke cin abinci, komai kuke yi, kuma ka tabbatar ba kan sunna yake ba, kuma ba ka iya kiran shi ka dawo ya dawo kan daidai, a wannan ba zai yi ba. Sannan abu na biyu shine almusara'atu ila ma tashtahihi an-nufus min al-mubahati, yin gaggawa zuwa ga abin da rai take kwaɗayi waɗanda suka ainihin wato halatta. Akwai ababen da asalin su halal ne, kana shagaltuwa da su ka ɓata lokacinka akan su, to sai ya kai ka zuwa ga son zuciya. Sannan abu na uku shine hubbud dina war rukunu ilaiha, san duniya da kuma karkata zuwa gare ta yana cikin abin da ke haifar da son zuciya. Saboda duk mutumin da ya so duniya ya karkata zuwa gare ta, to daga nan abin da zai haifu shine wato sa'a hasisan litalbiyati kulli ma tashtahihi, zai yi aiki na gaggawa ga duk abin da kuma ransa take kwaɗayi don samun duniyan nan, ko da wannan abin ya saba ma shari'a su yayi. Da haka za mu ga Allah ke ce mana innal ladina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya wa tama'annu biha wal ladina hum an ayatina ghafilun, sai ce ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Sana abu na huɗu akwai aljahlu bil awaqib al murattaba ala ittiba'il hawa, jahiltar ƙarshen in ka bi son zuciyarka me zai haifar maka. Ai suna faɗa cewa da alhawa da alhaunu suna da alaƙa. Kalman alhawa ba son zuciya ba. Idan nunun ɗin da ke kalman alhaunu wulaƙanci, ka cire nunun ɗin, kana cire nunun ɗin tsakanin alhawa da alhaunu, za ka ga da ka cire kalman alhaunu ka cire nunun ɗin, za ka ga shi ma ya dawo tsakaninsa da hawa ba mai. Da haka suke faɗa innal hawa lahuwal hawanu bi ainihi, san zuciya shine asalin wulaƙanci. Duk mutumin da ya ce abin da duk ransa yake so su yayi, to ya jira daga ƙarshe wulaƙanci kuma sai ya biyo baya. Wannan ita ce ƙa'idar da Allah ya sa. To shi yasa kaga Allah sai kawo ƙa'ida kullalliya, ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa, wanda ke jin tsoron tsayawa gaban Allah ka a riƙuma rigima, to ya hana zuciyarsa abin da take so, to lokacin da ne zaman to fa innal jannata. Amma wallahi kana yi kace da abin da take so sai ka mata, to zai zaman to mafhumin fi fa innan nara hiya al-ma'awa, wuta ita cewa ita ce makoma. To akwai adra cutarwar da son zuciya yake da shi, Allah ya kiyaye. Wataƙila sai idan mun kai wannan ayat ta gaba, qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wala tattabi'u la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wala tattabi'u ahwa'a qaumi. To shi kuma sai in kawo adra cutarwar da son zuciya yake da shi kusan guda 10 wani abu, sannan in kawo ilaji, mai maganin son zuciyar nan, yana da magani ko bai da shi? Yana da shi. Allah ka raba mu da son zuciya. Eh, Allah ya raba mu da son zuciya. Ƴan uwa ayi haƙuri, na ga kana ta daga hannu, me kake so ka ce?
Malam, ƙarin bayani nake so don wata magana ce ni cewa waɗanda suka kori Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka ya bar Makka, cewa tsatson su har yanzu suna nan Makka, kuma komai tubar da suka Allah ba zai karɓa.
Eh. A ba gaskiya ba ne. Wai wayanda suka kora annabi daga Makka, wai har yanzu tsatsansu yana nan a Makka.
Wai ko sun tuba kuma Allah ba zai gafarta musu ba, ba gaskiya ba ne. An gane? Ko Zamfara lokacin da Shehu Usmanu ya rayu a cikinta, ai ba ka ɗauko hukuncin wancan lokacin kai ma mutanen Zamfara a yanzu. Ka fahimci wannan? Annabi da ya bar Makka ita fa Madina, bayan duk abin da aka mai ame a Makka na korarsa da waye da waye, da suka zo Madina Allah ya ilani ya ce kullil ladina kafaru, a faɗa ma wa'incan kafirin in yantahu, idan sun hannu sun daina abin da suke na kafirci, Allah ya ce yughfar lahum ma qad salafa, duk abin da suka yi an yafe musu. Sai ka koma ka gani sun bari ko ba su bari ba? Eh, sun bari. Saboda haka wanda ya ce ba za a yafe ba, maganar banza ce, bai san addini ba. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga irin su Abu Sufyan da su.